Yadda za ki ƙara girma, gyara da cikowar nono cikin lokaci kaɗan insha Allahu. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon shiri. Shin kina cikin mata masu matsalar girman nono kuma kina so ki ƙara girmansa, ko kuma ya lalace ne ya zube kina so ki tayar da shi ya tsaya kamar yadda yake a baya? Idan kina ɗaya daga cikin masu buƙatar hakan, to ki saurari wannan bayani har zuwa ƙarshe domin kuwa zai amfane ki. Duk macen da ke buƙatar ƙarin girma, gyara ko cikowar nono, ga maganin da ya dace ku yi amfani da shi. Insha Allahu za a samu biyan buƙata cikin ƙanƙanin lokaci. Maza da yawa suna son su ga ƙirjin mace ya ciko ya tsaya ya yi kyau, ko babu komai akwai kyawun gani. Wasu kuma ba su damu da wannan ba, amma da yawa maza suna son nono sosai domin yana da nashi rawar da yake takawa a wajen kwanciya yayin wasannin motsa sha'awa ko kuma jima'i. Sannan 'yan mata da yawa suna samun ƙalubale daga samari idan suna da ƙananan halittu na nono, wasu kuma da auren nasu amma sun bari nononsu ya zube ya lalace ya zama babu kyawun gani har ta kai da ya daina burge miji da daina bashi sha'awa kwata-kwata. Wata macen nononta yana zubewa ne a dalilin haihuwa, amma kuma idan ana kula da shi ba zai zube gaba ɗaya ba. Sai ka ga wasu matan haihuwar ba ta wuce ɗaya ko biyu ba, amma idan ka ga ƙirjinta tamkar wata uwar marayu, duk ta bari sun zube sun lalace. Don haka ga hanyar da za ki bi domin gyarawa tare da ƙara musu kyawun gani yadda ya kamata. Ki nemi waɗannan abubuwa guda huɗu kamar haka. Na farko, ki samu ayaba ko kuma garin plantain. Garin ayaba ake buƙata, idan ba ki da garin to ki samu ayaba ki shanya ta bushe sai ki daka ya zama gari. Na biyu, ki samu garin hulba kamar gwangwani ɗaya. Na uku, ki samu farar shinkafa ta tuwo kamar gwangwani ɗaya ita ma. Na huɗu, ɗanyar gyaɗa rabin gwangwani. Dukkansu za a haɗe su waje ɗaya a dake su sosai, sannan a riƙa silalawa a riƙa sha da safe kafin a karya har tsawon wata ɗaya. Insha Allahu wannan haɗin bayan gyaran nono da yake har gyara jiki da ƙarin ƙiba wajen gyara jiki yake yi wa mata. Duk wacce take son girma, gyara ko cikowar ƙirji, idan tana yin wannan haɗin za ta sami biyan buƙata sosai insha Allahu. Da fatan Allah ya sa a dace. Ina fatan duk wanda ya saurari wannan zai yi ƙoƙari ya yi sharing domin sanar da 'yan uwa wanda suke buƙata. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.